Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Kwamandan ISWAP ya sheƙa barzahu bayan maciji ya sare shi. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wani shugaban ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP ya sheƙa barzahu bayan maciji ya sare shi a dajin Sambisa. Kwamandan mai suna Kiriku ya sheƙa barzahu bayan kwana 3 da macijin mai mugun dafi ya sare shi. Rahotanni sun ce Kiriku wani babban ɗan ta'adda ne wanda ya sha kai har-hare wajen dakarun soja. Ya rasa magani bayan macijin ya sare shi. Wani babban kwamandan ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP mai suna Kiriku ya baƙunci lahira bayan macijin ya sare shi a dajin Sambisa. An tattaro cewa Kiriku ya sha saran macijin ne wanda yake da launin ruwan ƙasa a maɓoyarsu da ke masallacin Agikur cikin ƙaramar hukumar Dambuwa. Macijin ya sare shi ne a ranar Talata, shi kuma ya mutu ranar Juma'a 23 ga watan Yuni. Zagazola Makama, wani masanin harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, ya ce ɗan ta'addan ya sheƙa barzahu ne a dalilin rashin samun kayan aikin da za a duba lafiyarsa. Kiriku yana ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyar da suke gudanar da ta'addancinsu a yankin Jidari na Ciraliya a cikin Tumbuktu, waɗanda suka sha kai hare-hare a kan jami'an tsaro. Ɗan ta'addan da wasu kwamandojin ƙungiyar sun sha kai hare-hare a kan ƙungiyar Operation Haɗin Kai a kan hanyar Maiduguri zuwa Dambuwa. Matsalar ta'addanci a Borno ba ta yanzu ba ce, domin rikicin ya shafe sama da shekara 10, inda ƙungiyoyin ta'addanci na ISWAP da Boko Haram ke fafatawa da jami'an tsaro. Ayyukan ta'addanci dai a Borno sun silwantar da rayukan mutane da dama da dukiyoyinsu, yayin da wasu mutane da dama suka rasa matsugunansu. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.